Kai, barkanmu da warhaka. Bidiyon mu na yau shine yadda za a yi ka yi extracting na waƙa daga application. To waƙa ya yi ma kuma application ɗin ya ma nauyi, ya cinye ma space a wayanka. To ga yanda za ka yi ka ɗauko waƙan da kake so kuma ka rabu da application ɗin. So za mu fara tutorial ɗin da ba da ɓata lokaci ba. Ka garzaya zuwa Google Play Store, ka danna Explorer, za ka ga application ɗin kamar haka. Sai ka yi downloading nashi. Don wannan ne farkon zuwan ka channel ɗinmu, sai ka danna mana subscribe, ka danna ƙararrawar sanarwa. Da farko dai ka shigo application ɗin, yana wanne folder ne? Yana kan memory ne ko kuma yana kan? To ni nawa yana kan waya. Shiga nan kuma yana cikin ta Xender aka tura min shi. Ka shigo Xender app ka buɗe. To waƙar Nura M Inuwa Dija. To bari mu na Aminu Bakwai. In ka matse kan application ɗin ka tsaya, zai hudo ma abu kamar haka. Sai ka ga open access file. In ya fito ma haka, sai ka zo wannan na farkon access. In ka shiga, to ga audio nan kana gani, ga playlist, to ga waƙoƙin nan. To za mu ɗauko waƙar Shimfiɗar Soyayya nan, wannan mai mega 1.4 nan, bari mu kunna ta. To muna so mu ɗauko wannan waƙan, sai ka danna ta ka tsaya. In ka danna ta, ka danna ta ka tsaya, to ga move, ga copy, sai kai copy. To copy to stimulate Android, sai kai copy, OK. Sai ka komo, sai ka duba ta. Bari mu duba ta boom player, ko kuma bari mu shiga ta cikin file. Ka shigo a wani folder Android ba, to ga ta nan. Ka ji ba ta buɗu. Mun gode da kallon wannan bidiyo namu. Idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel ɗin, kamar yadda na faɗa, daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo.